Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lalle ya ku bayin Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya ku bayin Allah, lalle haƙiƙa kuna da kyakkyawan abun koyi daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zamo model. Ta ya za mu samu haka? Shine a gidajenmu mu dubi siyar, mu koma mu littattafai da ake rubutawa, ake bayani, ingantattun littattafai na magabata, yadda ɗabi'un manzon Allah suke. Mu koya ma yaranmu su san wa'an manzon Allah, su san su wane ne sahabbai, su san meye matsayinsa, su san kuma wato ainihin menene kimarsa, ta yadda idan suka tashi za su san kowaye manzon Allah ko menene matsayinsa. Domin ko waɗannan shashantattun da suke yin amfani da wannan dama a makarantun boko suna ƙoƙari su yi suka ga manzon Allah, idan ya zama musulmin da ya sha, wato ya sha sunna, yaranmu suka tashi suka san matsayin manzon Allah, ko alama ko da wasa ko cewa aka yi an turo su su zo su yi magana game da manzon Allah wadda ba ta dace ba, wallahi ba za su yi ba. Ya ko bayan Allah, wajibi ne mu kasance masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kasance masu neman ilimi ingantacce da samun fahimta wadda za mu yi riko da wa'azuzzukansa, wadda za mu yi riko da tunatarwarsa. Kuma wajibi ne mu kasance masu biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan ainihin al'amuranmu na addini da al'amuranmu na rayuwa ta yau da kullum, domin mu samu nasara a gidaje guda biyu. Ta hanyar koyi da manzon Allah ne za mu san haƙiƙani abin da ya sa Allah ya halicce mu, sannan kuma mu san ƙimar wannan rayuwa, sannan kuma mu san ina ne makomanmu. Za mu san musabbabin halittarmu, za mu san ƙimar rayuwar da Allah ya bamu, za mu san kuma ina ne makoma. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce manzonsa, ka ce musu sallata da yanke-yanke na ibada da rayuwata da mutuwata duk ina yin su saboda Allah. Wanda duk bai bi manzon Allah ba, ba zai san wannan ba. Rayuwata da mutuwata ina yin su saboda Allah ubangijin talikai, ba zan haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Da haka aka umurce ni, kuma ni ne farkon wanda zai miƙa wuya. Ku dubi waɗannan da suke cewa su musulmai ne, wai wani fa yake cewa da annabi ya ce musu zai dawo duniya, ya ce musu kada su yi mauludi, ya ce ba za su yi, wallahi ba za su ban maulidi ba. Sai gashi yana zuwa da wata ƙa'ida ta daban, wai alhurmatu aula min ta'a. Baka san inda ya samu wannan ƙa'ida ba ta shaidan. Annabi ya ce masa habbai kada su yi abu kaza kuma su daina, wai amma shi sai ya ce wai ai Allah ta'ala yana cewa alhurmatu aula, abinda yana cewa alhurmatu aula min ta'a, wai girmama mutum ya fi kai mai biyayya. Allah ta'ala ya kare mu da su. Ya ku bayin Allah, abu na ƙarshe.